Barista Haruna Isa Dederi, wanda kuma Comrade Abbas Ibrahim zai jagoranci gabatar da shirin a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Sai a biyo mu a jiyar da wannan shiri zai kasance.
Kowa ya gyara yake gidansa har waje don malam ka gyara, inda ka kwashe ƙazanta ka je ka zauna cikin gida da iyalanka, ka huta cikin gida da iyalanka. Zage
Masararmu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Sanin Doka. Shirin Sanin Doka shiri ne da muke gayyato masana masu ruwa da tsaki a aiwatar da dokoki da kare su da kuma tabbatar da cewa an ladabtar da waɗanda suka karya su. Kasancewar rashin sanin doka ba zai taɓa zama hujja ba ga kowa. Shirin Sanin Doka a yau ya yi babban kamu, domin kuwa kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, shine babban bakonmu, kuma za mu tattauna da shi akan irin ci gaba da aka samu dangane da wato wannan ma'aikata ta shari'a mai ɗimbin wato amfani. Daga bisani za mu buɗe layin wayanmu domin masu sauraro su yi tambaya ko kuma su ba da gudunmuwa. Muna neman afuwa ga masu sauraro saboda rashin fara wannan shiri a kan lokaci. Wannan ya auku ne saboda cunkoson ababen hawa da shi mai girma kwamishina ya samu a kan hanya. To, mai girma kwamishina Barista Haruna Isa Dederi, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kasancewar mun riga mun cinye lokaci, za mu so wato a gurguje barista ya mana bayani akan wai menene ma ma'aikatar shari'a.
Ta'awuz billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai, tunda ka riga ka wato miƙa saƙo na latin da muka yi, ka nemi afuwar dukkan masu sauraro, ba sai na maimaita wannan ba. Kuma hakikanin gaskiya ka faɗi a dalilin da yasa aka samu wannan akasi. Muna ƙara roƙon mutane da sai afuwa saboda wannan latti da aka yi kafin fara wannan shiri. Kuma ma'aikatar shari'a, to ina so in ce fassarar ta zai zama mai faɗi ƙwarai da gaske, saboda ma'aikatar shari'a ma'aikata ce wato wacce take da ruwa da tsaki wajen gudanar da dukkan al'amuran da suka shafi gwamnati, kowanne sashe, kowanne fanni, kowanne lungu, kowanne saƙo. Kuma ita ma'aikatar shari'a wani ɓangare ne na wato ainihin ɓangaren zartarwa na gwamnati. Kamar yadda kowa ya sani, ita gwamnati ta ginu ne akan wani murhu. Murhun nan, kamar yadda kowa ya sani, kafafunsa uku shi murhu dama. To, ƙafa farko ita ce ƙafa ta wato majalisar zartarwa, ɓangaren zartarwa. Sannan ɗaya ƙafar kuma ɓangaren wato ainihin a shari'a, sai ɓangaren dokoki wanda ya shafi wato ainihin majalisar dokoki kenan ta jiha. To, waɗannan murafu, turaku, ƙafafu guda uku su ne suke ɗauke da ainihin ita gwamnati kacokan. To amma kamar yadda na faɗa, ita majalisar ita ainihin ma'aikatar shari'a, duk da dai wani ɓangare ne na wato ɓangaren zartarwa na gwamnati, to amma kuma fa yana da ruwa ga dukkan sassa, musamman idan ka ɗauki ɓangaren shari'a. To, ɓangaren shari'a, duk da akasarin lokuta, kamar yadda na saba yin bayani a shirye-shirye daban-daban, waɗansu sukan wato cakuɗa ɓangaren ma'aikatar shari'a da ɓangaren shari'a. To, ba za a iya raba su ba, amma a raba suke gaskiya, saboda shi.
Shi wannan ɓangare na ma'aikatar shari'a a ƙarƙashin zartarwa yake. Ɓangaren shari'a ko kacokan a ƙarƙashin kotunan jiha yake, ƙarƙashin jagorancin ita babban mai shari'a ta jihar Kano, wato Chief Judge kenan a yanzu, a Justice DJ Abdu Aboki. Wannan shi ya haɗa da ɗaya ɓangaren na Shari'a Courts of Appeal, wanda dukkan kotunan shari'a ƙarƙashin wannan sashe suke, wato wanda kuma shi Grand Kadi, alƙalin alƙalai, yake shugabanta. To idan ka ɗauki wancan ɓangare na ainihin kotuna ƙarƙashin shugabancin ita Chief Joji, da wato ainihin wancan ɓangare na kotunan shari'a da suke ƙarƙashin Grand Kadi, to in ka haɗe su guri ɗaya su ake kira ɓangaren shari'a, ba ma'aikatar shari'a ba. To a nan kaga bambancin yake: ma'aikatar shari'a, ɓangaren shari'a. Shi ɓangaren shari'a ya shafi kotuna ne gabaki ɗayansu. Kotunan nan kuma, kamar yadda aka sani, hawan hawa ne. Muna da manyan kotuna, su ake kira State High Courts. Muna da Shari'a Court of Appeal, wato kotun ɗaukaka ƙara ta musulunci babba. Muna da ainihin majistarori, su kansu majistarorin nan sahu-sahu ne, saboda daraja-daraja ne, ƙarfi-ƙarfi ne, ƙima-ƙima ne. Misali, muna da irin chief magistrate, shi kansa chief magistrate ɗin grade grade ne. Kana da chief magistrate na ɗaya, na biyu, na gashi nan dai. Sannan ga ɓangaren ƙananan majistarori. To sannan ga kotuna ma na musamman da ake kafawa waɗanda suke kula da ɓangaren haya misali, ko ta shago, wadda majistarori ne suka fi wannan akasari, ko kuma a'a, neman karɓar gida ga mai gida idan ɗan haya na gaddama. To duk dai abin da ya shafi wato ainihin kotun da take gabatar da shari'a, a nan ɓangaren take. Ɓangaren waccan kotu kuma ta ɗaukaka ƙara babba ta shari'a, kaga ga ainihin kotunan shari'a nan manya waɗanda ake kira Upper Shari'a Courts ɗin nan, ga kuma ainihin waɗanda suke ƙasa da su. To duka ne wannan ɓangaren shari'a kenan. Kuma ita babbar jojin jiha ita ce oga kwata-kwata, wato shugaba ta wannan ɓangaren. Shi kuma ɓangaren shari'a sashe ne na majalisar zartarwa, amma kamar ita ɓangaren shari'a ba ta da wani wakili a wato ainihin ɓangaren zartarwa da ya wuce shi kwamishinan shari'a ɗin. Ya zama kenan shi mai sadawa ne tsakanin ɓangaren shari'a ɗin inda kotuna suke da kuma ma'aikatar shari'a, inda wannan ɓangare ne na majalisar zartarwa. To saboda haka, kamar yadda na faɗa kuma yadda kuka sani shine, kowa ya san wannan, dukkan rayuwa kacokan tana gudana ne a bisa ƙa'ida, domin shari'a ita ce tushen rayuwa. Duk wani abu na rayuwar al'umma, na rayuwar ɗan adam ga baki ɗayansa, ya ɗori ne, ya ginu ne, ya wanzu ne akan shari'a. Domin bari in ɗan gutsuro wani abu da wani mashahurin malami na wato ainihin ilimin shari'a yake faɗa. Ya ce, "The law can be defined as a body of rules of human conduct, and every society, be it civilized or primitive, is governed by a body of rules which the members of that society consider as the standard of behavior." A dunkule ma'ana shine ita rayuwa ga baki ɗayanta ta ɗan adam kaf ta ɗoru ne akan wato sharuɗa na gudanar da rayuwar. To ta in ka tattaro waɗannan sharuɗan na rayuwa ga baki ɗaya ka dunkule su, to su ake kira shari'a. Kuma kowanne irin wato gungu ko sashe na ɗan adam to yakan rayu ne akan irin wannan wato gundari, irin wannan tattaro ƙa'idoji na shari'a ɗin. To kaga shari'a ta shafi komai. To shi yasa na ce ita ma'aikatar shari'a aikinta yana da faɗi. Na farko dai tukuna, duk wani sashe da ka sani na gwamnati ba zai iya tafiyar da al'amuransa ba sai da ɓangaren shari'a. Idan ɓangaren ayyuka ne da gidaje, to ai 'yan kwangila za ka ba wa aikin. Su kuma 'yan kwangilan nan ai sai an rubuta sharuɗan da za su yi aiki da su. Kuma sharuɗan nan sai ɓangaren shari'a ya duba ya suke, ya kuma sa ido akan an aiwatar daidai da yadda suke a shimfiɗe. Idan ɓangaren lafiya kake, to shi kansa likitan Yana gudanar da aikinsa ne bisa dokoki, bisa sharuɗa na gudanar da aiki. Domin me? Yana ma da ƙungiya wadda ka bayan ya yi karatun sai ya cika ƙa'idoji na shari'a ya ma zama likitan. Kuma in ya zo gudanar da aikinsa akwai ƙa'idoji na gudanar da aikin. Haka dai idan ka ɗauki kowanne fanni, don kar in cinye lokacin wajen wato lissafo sassa-sassa, ka ɗauki wannan misali da na bayar akan waɗannan sassa guda biyu, ka ɗora shi akan kowanne ma sashe na gwamnati, tun daga ofishin mai girma gwamnan jiha har zuwa mafi kankanta, ko masinja ne yana da ƙa'idojin gudanar da aikinsa. To saboda haka wannan shine ɓangaren wato ma'aikatar shari'a a taƙaice.
To masha Allah, barista Haruna Isa Dederi. To barista, ka taɓa riƙe gogaggen ɗan siyasa ne kai kuma lauya, ka taɓa yin shugaban ƙaramar hukuma, ka yi kwamishina, ka yi ɗan majalisar wakilai, kuma gashi yanzu kai ne attorney general. Kuma kamar yadda yake a bayyane cikin tsarin mulki, na jin wannan ofishi ne tsarin mulki ya bayani karara a kansa, kuma sai mutumin da yake kwararre lauya kuma ya sami wani lokaci yana aikin lauya kafin ya zama ya riƙe wannan ofis na kwamishinan shari'a. Duk da dai siyasa ake, amma akwai ka'idoji da aka sa da sai an cika wannan ka'idoji. To menene hikiman yin haka?
To kamar yadda ka faɗa, wato shi wannan sashe na shari'a sashe ne mai matuƙar muhimmancin gasken gaske. Ba na so in yi kuri ko in ce zan wato faɗi in kambama abin fiye da yadda yake a zahiri. A'a, magana ce ta gaskiya. Shi wannan sashe na shari'a sashe ne wanda ya shafi rayuwa gaba ɗayanta kamar yadda na faɗa a baya. To ai ko in haka ne, ba maganar ai ganganci a cikinsa. Me ganganci? Idan ka ɗauko wanda bai goge ba, wannan kuma ba ina faɗa ne don yaban kaina da kaina ba, a'a, ni ma ɗinnan har yanzu ɗan koyo ne. Saboda shi aikinmu na lauya ma kullum kwanan duniya ko za ka shekara nawa kana yi ɗan makaranta ne kai. Misali kaga yau na shiga shekara ta 47 kenan, ina jin a 37 ba 47 ba, 37 kenan na zama na lauya. Amma har yanzu ɗan koyo ne ni. A yau idan na shiga babbar kotun jiha ko kotun ɗaukaka ƙara ko kotun ƙoli ta ƙasa baki ɗaya, sai ka ga na koyi wani abu sabo. To don haka wajibi ne idan dai har wannan sashe-sashe ne da ya shafi gudanar da rayuwa kacokan, kuma ya shafi daidaituwar lamari da zaman al'umma lafiya da ɗorewarta lafiya da wato fitarwa da kowa haƙƙinsa daidai gwargwadon yadda doka ta tabbatar masa, to ai ba za ka yi ganganci ka ɗauko wanda bai goge ba, ka ɗauko wanda ba shi da ilimi mai zurfi akan wannan fanni ba, ka ɗauko wanda bai ga jiya ba, bai ga shekaran jiya ba, bai ga yau ba, to gaskiya za a samu gagarumin kuskure. To shi yasa ita kanta doka kamar yadda ka faɗa, ai kamar idan ka duba sashe na 211 na tsarin mulkin Najeriya na 1999 kamar yadda aka gyara shi, ya yi bayani ƙarara a kan shi kansa mukamin wato kwamishinan shari'a ɗin kuma attorney general, ya kuma zayyana ayyukansa, ya kuma faɗi cewa lallai sai mutum kamar yadda ka faɗa ɗin nan ya tare shekaru ɗai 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 ɗai, wato ka ce sama da 10 ko daga 10 abin da ya sama, kafin ma a misali ya yi mafarkin zai zauna har ya riƙe wannan mukami, in kuma ma dai Lauya kenan.
lauya kenan.
Ai kuma kai ma ka san cewa kafin mutum ya zama lauyan nan akwai ka'idoji. Shi yasa za ka ga cewa abin yana da tsauri ƙwarai da gaske. Kaga dai na farko wajibi ne mutum a ce yana da digirin law ɗin ita shari'a tun farko daga jami'a. Sannan ba nan zai tsaya ba, sai ya tafi makarantar horon lauyoyi. Da can lokacin mu guda ɗaya ce tak a Najeriya, ita ce a Lagos. Yanzu ka gani ta Lagos ɗin ne wacce take Victoria Island. Allah cikin ikonsa yanzu da yake an samu ci gaba a ƙasa, gashi an samu mata rassa Daban-daban, ina jin har wajen guda shida. To saboda haka sai mutum ya je wannan guri ya horu, ya samu horo, ya samu karatu, ya samu tarbiyya, ya samu wato sanin makamar aikin lauya ɗin a nan gurin, kafin kuma ya zauna jarabawa ya tabbatar da cewa ya sani ɗin. Sannan bayan ya yi wannan ma sai ya tafi kuma kotun koli ta ƙasa baki ɗaya, Supreme Court kenan, bayan ya samu sahalewar waɗansu manya-manyan masu shari'a na Najeriya sun sa masa hannu cewa sun shaida wannan ya cancanta. To sannan sai kuma ya je ya yi rantsuwa ta zama lauya a kotun koli ta Najeriya, wato Supreme Court. To sannan ne fa za a bashi wato takardar shaida cewa ya zama lauya. Kuma ma haka duk da haka ba zai zo ya kama aikin lauya ba sai ya zo ya yi bautar ƙasar nan da aka saba yi wa ƙasa hidima kenan. To in ya gama sannan ya zo. To wanda duka ga ya kai wannan mataki na karatu, ya samu irin wannan gogewa, to magana ta gaskiya ka san ya wato kamo turba, ya kamo hanya. To duk da haka sai kuma ya yi shekaru masu yawa yana aiki, ya samu hore, ya samu gogewa a ta musamman, kafin kuma ka ce za ka ɗauke shi ka sa shi a cikin wannan ofishi na kwamishinan shari'a. Gaskiya babban al'amari ne, kuma kamar yadda nake faɗa ba da fariya ba nake faɗar wannan, wato matsayin yana da buƙatar wanda yake da gogewa irin wannan.
Tumadalla. Ɗaya daga cikin abin da ya damu jama'a shine batun wato dama can shi ɗan sanda shi kundin tsarin mulki ya baiwa damar yin bincike, yayin da kuma akwai laifuka yawanci da shi yakan shirya wato tuhuma, kaman wato kwarekware tuhuma, kuma daga bisani akwai shari'un da sai tuhume-tuhumen da sai ya je ma'aikatar shari'a kafin wato ya zama za a gurfanar da mutum a kotu, wanda ofishin daraktan gabatar da ƙararraki wato DPP ke yi. To ranka ya ya mai girma Attorney General, me yake kawo cikas ko jinkiri wajen wato gabatar da irin waɗannan tuhume-tuhume a ma'aikatar shari'a?
To, na farko dai tukuna Malam Abbas, na gode da wannan shimfiɗa da kai, sai dai kuma ka ɗan bani mamaki. Sai nake ta zaton ko kai ma lauyan ne, saboda na ji ka fidda bayanin dalla-dalla, wato wanda ko lauyan ne ma zai yi bayani sai ya yi irin wannan shimfiɗa za a gane. Haka ne, abin da ka faɗa haka ne. Shi bincike a ƙarƙashin wato ainihin 'yan sanda yake kamar yadda ka faɗa, kuma sai sun yi bincikensu sun gabatar. Binciken nan a taƙaice cikin minti 1 ko zan iya bada wato ainihin dunkulallen bayani a kansa. Na farko dai ga mai ƙorafi ya zo ya shigar da ƙorafinsa. A cikin ƙorafin nan da zai shigar zai yi bayanin irin wato ainihin yadda aka aikata masa laifin da yake zargin an aikata masa. Shi ɗan sandan nan zai gayyato, bayan ya yi bayanin kaga a ciki zai faɗi dukkan shaidunsa, to zai gayyato dukkan shaidun nan, zai gudanar da bincikensa. In ma na aje wani guri a duba wani abu ne, ko a'a a ga wani makami, ko kuma ko me aka yi amfani da shi, duka dai wannan yana daga cikin bincike zai gama. To sai ya haɗa rahotonsa. Shi wannan rahoto shi muke kira case diary. Duk wannan aikin ɗan sanda ne. To saboda haka in ya haɗa case diary ɗin nan, sannan sai ya ɗora takardar tuhuma ɗin nan wacce kake faɗa ta ƙwarya-ƙwarya, ita ake kira First Information Report, FIR kenan. To da ita ake fara gabatarwa. Kuma inda ake samun jinkiri, tun da dama tambayar da kai kenan, to tun daga nan zan fara bayani. Na farko dai tukuna, ko a wajen gudanar da binciken ma akan samu irin wannan jinkirin gaskiya. Kamata ya a ce da zarar an kawo korafi a yi bincike cikin gaggawa, a kawo case diary, saboda kamar yadda ka faɗa sai an kawo case diary ɗin nan sannan ma'aikatar shari'a za ta sa babban lauya mai gabatar da tuhuma, DPP kenan, ya duba ya ga shin me ya kamata a yi a kan wannan case. To ba a ma gama binciken cikin gaggawa an kawo case diary ba, ai kaga ko dole a samu jinkiri. Kaga gaba farko kenan ta jinkiri. Ina so in yi amfani da wannan dama na yaba wa 'yan sanda, ba wai ban yaba musu bane, tunda aikin da ke gaban su mai yawa ne, amma ina amfani da wannan dama in daɗa kira ga shi kwamishinan 'yan sanda na jiha da inspector general na ƙasa na police da kuma ainihin AIG mai kula da shiya da dukkan waɗanda bincike ya rataya a wuyansu, da cewa don Allah idan an kawo ƙorafi A riƙa yin gaggawa wajen gabatar da bincike da kammala shi da haɗa case diary don a kawo mana. Sannan idan aka kawo nan ma'aikatar shari'a kuma, to kaga yanzu muna godiya ga Allah subhanahu wataala, muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, saboda wallahi ba dan wai kawai yabo ko wani ya ji daɗi ba ko kuma dan munana wani ba, tsakanina da Allah nake faɗa, tun da aka ƙirƙiri jihar Kano ba a taɓa samun irin ci gaban da aka samu yau a ma'aikatar shari'a ba. A ce da kai mai girma gwamna na jiha ya ɗauki mutum 70, lauyoyi ƙwararru 70 aiki a lokaci guda, to gaskiya ba mu taɓa ganin irin wannan ba tun daga shekara ta 1967 da aka ƙirƙiri jihar Kano, sai a bana, a wannan shekara da ta wuce, a ƙarƙashin jagorancin wannan gwamna namu mai adalci da ƙoƙari zakakuri sosai. To saboda haka rashin yawancin ma'aikata a ɓangaren shari'a ɗin, to shi ma yakan haifar da jinkiri gaskiya. To an kawo kes 1000 yanzu a bana kawai, shekara ta 2024, wannan shekara da ta gabata kenan. Ai manyan laifuka, tunda ka san laifuka sahu sahu ne, akwai manya, akwai matsakaita, akwai ƙanana. To manya manyan laifuka, fashi da makami ne, mallakar makami ba bisa ka'ida ba, fyaɗe ne, kisan kai ne, wa aƙalla ba a kasara ba sai da shari'a 672 irin wannan ta zo kan teburina. Sannan karka manta ga ƙananan shari'o'i nan su kuma da matsakaitan laifuffuka da ƙanana, su kuma in ka tara su sun fi 3000 sai da suka zo kan teburina. Wannan kuma dafa duk ɓangaren tuhuma da laifi muke bayani, ba mu je ɓangaren haƙƙi ba. A wani an sa mai gidansa fenti ya ce bai yarda ba, ba za a rushe ba. A'a, wani an rushe masa ya ce bai yarda da rushewar ba. A'a, wani ya ce yayi kwangila ba a biya shi ba. Duk wannan neman haƙƙi ne, to ban ma taɓo wannan ɓangaren ba. To yanzu kana da lauyoyin da suke ƙasa da guda 100, to ta ya za su iya tunkarar aiki na kyasa-kyasai, wato shari'u na tuhuma da laifi sama da 3000? Abu ne wanda ba zai iya yiwuwa a cikin lokaci ba. To amma a haka nan ake yin aikin. To shi yasa kaga saboda rashin yawancin ma'aikatan nan da muke da, wato ainihin ƙarancin da muke da shi a sashin, to nan ma ana samun jinkiri. Sai gaba ta uku, su kansu masu shari'ar, ai shari'un sun musu yawa. Saboda haka za ka ga mai shari'a ya je ya zauna, amma idan ya duba abin da muke kira cause list, wato ainihin jerin sunayen shari'un da zai yi a wannan ranar, yana da shari'a 40, 50, 60, ya zai iya yin irin waɗannan shari'un a lokaci guda? Ba zai yiwu ba. Saboda haka sai kaga ya ce na ɗaga wannan zuwa kaza ga watan kaza, wannan ma na ɗaga ta zuwa kaza ga watan kaza. Musamman kuma ya samu gaba a ce ko ai lauyan gwamnati bai samu karasowa ba, saboda shari'un su da yawa a gabansa, sai ya je wata kotun ya gama da wata, sannan ya tafi wata, sannan ya je wata, sannan ya zo gurinka. To dama kuma aikin ya maka yawa, da ka duba ka ga bashi, kai kuma ga tarin aiki a gaban ka, sai ka ce shari'a kaza na daga ta rana kaza ga watan kaza, waccan ma na daga ta rana kaza ga watan kaza. To wannan ma gabar tana kawo jinkiri. Kaga kenan jinkirin nan kowa yana da rawar takawa wajen haifar da shi, tun daga lokacin bincike har zuwa lokacin wato ainihin da case diary zai zo gabanmu don mu duba mu ba da advice, har zuwa kuma lokacin da zai je gaban alkali don a gudanar da shari'a. Waɗannan gaɓoɓi guda uku wajibi ne sai an samu gyara a cikinsu. Shi yasa nake gode wa gwamna. Kaga yanzu da mutum 70 ɗin da muka ɗauka da 30 da muke so mu ƙara su zama mutum 100 in Allah ya yarda, to kaga wannan ƙarancin ma'aikatan da muke fuskanta a wannan sashe namu zai ragu sosai da sosai. Kaga jinkiri kenan zai ragu. Kuma kaga ga wancan kira da ne wurin 'yan sanda, to su ma kuma alƙalan gaskiya ina so in kira a gare su da cewa haƙiƙanin gaskiya duk wanda kaga ya zama alƙali kamilin mutum ne mai ilimi, mai sanin haƙƙin al'umma. To don Allah a daure, tunda dai haka muka tsinci kanmu cikin yanayi mai wato mai kunci wajen gudanar da aikin, to a yi haƙuri a tabbatar da cewa ana ƙoƙarin sallamar shari'un nan akai-akai. Kada ɗan ƙaramin dalili ya sa kawai a cilla shari'a. In kuma ya zama wajibi a ɗaga ta ma, to a ɗaga ta kwana kusa. To wannan shine bayani na akan wannan.
To, mai girma kwamishina Barista Haruna Isa Dederi, ka zo mana da albishir kenan Dangane da wannan sababbin lauyoyi da aka ɗauka, kuma ana sa ran za a sake ɗaukan wasu.
Da yadda Allah.
To dama can a ƙananan kotuna akwai 'yan sanda da ke gabatar da ƙararraki, wato prosecutors kenan. Kuma wanda ke gaskiya ƙwarewarsu bai kai na lauyoyi Yawwa, to wannan yana nufin za a samu damar musanya waɗannan 'yan sanda da lauyoyi, za mu sa ran haka?
ko kaɗan kuwa. Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, matuƙar gasken gaske kuwa, manufan ma kenan gaskiya. Saboda kamar yadda ka faɗa, ai shi ɗan sanda ana horar da shi ne don bincike, ba don gabatar da tuhuma ba. Magana ta gaskiya, bai ma san akasarinsu, ba tare da raini ba, ba su ma san ya ake gabatar da tuhumar ba tsakani da Allah. Kuma ka san ita tuhumar nan tuhuma ce, wato gabatar da ita da bin sawunta da har a kai ƙarshe har zuwa hukunci abu ne wanda yake wato a ƙarƙashin tanade-tanade na dokoki daban-daban, kuma da dokoki waɗanda ake amfani da su a waɗannan kotuna, a kotuna wajen bin sawun wato ainihin tuhuma ɗin nan. Duk ɗan sanda ba a horar da shi akan wannan ba, shi an horar da shi akan bincike ne. To kaga ya ma zamana cewa ɗan sanda ne ke gabatar da tuhuma ba daidai ba ne gaskiya, ɗaya kenan. Abu na biyu, ita kanta kuma doka ma bata ba shi ikon gabatar da tuhuman ba. Bari in gaya maka, wanda doka kawai ta ba da ikon, ta ba shi iko cikakke ne ya gabatar da bin sawu ko tuhuma laifuffuka mutum ɗaya ne, shine Attorney General ko Commissioner in Justice. Wato nan ba tare da fariya ba, ni kenan. To kaga duk wanda zai gabatar da tuhuma, farko abin da ya kamata alkali ya yi, shin ka zo da wata takarda wacce kwamishinan shari'a, Attorney General, ya ba ka sahalewa ka zo ka gudanar da wannan bin sawu da tuhuma?
Shine fiat kenan.
Fiat kenan. Shi yasa na ce kai ma lauyan ne. To fiat kenan. To saboda haka, amma kaga ba a yin wannan, kawai sai dai ka ji dan sanda ya miƙe ya ce ai ni ne mai gabatar da tuhuma a gaban wannan kotu, Allah shi gafarta malam, to ko your worship. To saboda haka magana ta gaskiya ba daidai ba ne. Shi yasa muna kira dama, kuma ma'aikatar shari'a ma ta fitar da sanarwa ta musamman cewa su 'yan sanda gaskiya su guji gabatar da tuhuma. To amma akwai wani gurin da gizo ke saƙa kuma, tun da ba mu da isassun lauyoyin da za su iya gudanar da tuhumar nan su zagaya kotuna daban-daban, to kuma ba mu gama wato ainihin aikinmu na ƙara ƙarfin yawan ma'aikatan nan don saboda su waɗa ko ina ba, to ya za mu yi kenan? To shi yasa muka ce wato saboda wajibcin ganin cewa abu bai tsaya ba, to ba mu da yadda za mu, dole ne mu sahalewa irin wa'annan 'yan sandan waɗanda muka ga kamar sun ɗan fuskanci aiki daidai gwargwado don su tallafa a wasu kotunan, amma fa ƙanana, amma ƙanana. To wannan shine dalilin da yasa za a ga wasu lokuta za a ga 'yan sanda suna gudanar da tuhuma duk har zuwa yanzu a waɗansu kotuna. Amma kamar yadda na ke faɗa, wajibi ne sai mun yi exercising control, wato sai mun bi ƙa'ida gaskiya, domin wajibi ne ina daɗa kira shi kwamishinan 'yan sanda ko AIG, in dai 'yan sandansa wanda ba lauya ba a ciki yana so ya gudanar da bin sawu da tuhuma a gaban kowace kotu, su riƙa yin list suna turo mana, mu kuma sai mu duba mu ga list ɗin, in ma muna da buƙatar kafa wani ɗan kwamiti na musamman don mu ɗan yi wato ainihin wata bita, ko kuma a mu ɗan kira wanda abin ya shafa don mu ji shin ya ma san makama ko bai san makama ba. Duk wannan za mu iya yi, sai mu rubuta fiat sai mu bayar a bi wannan ka'idar. Amma lallai ba daidai ba ne yan sanda kawai sai dai ka tashi je su kama prosecution a ko'ina ba tare da sahalewar Attorney General ba. Wannan ba daidai ba ne gaskiya fi sabilillahi. Kuma muna kira gare su da su ba mu cikakken haɗin kai, duka aikin muke so ya ci gaba. Na'am.
Akwai ɓangare a ma'aikatarka da ke kula da wato haƙoƙin 'yan adam, wato citizens rights kenan. To idan mutum yana ganin an tauye haƙƙinsa kuma yana neman ma'aikatar ta bi masa haƙƙi, yaya abin yake?
Yawwa, na ji daɗin wannan tambaya ƙwarai da gaske, domin ina cikin takaici tsakani da Allah, ba zan ɓoye maka ba. Na sha faɗa a wato gurare daban-daban. Takaicin da nake da shi shine Muna ta ƙoƙari mu ilmantar da al'umma game da wato wanzuwar shi kansa wannan sashe da ka faɗa. Amma har yanzu mutane kamar ba su san cewa da wannan sashin ba. Kuma sashi ne mai matuƙar muhimmanci wanda wato idan aka yi amfani da shi, to shari'un ma da muke ta kukan sun yawa za su ragu ta nesa ma ba ta kusa ba. Shi wannan sashi shi muke kira Department of Citizens Rights, wato wani ɓangare na kula da haƙoƙin mutane, kuma yakan karɓi ƙorafe-ƙorafe. Kuma muna da ƙwararrun ma'aikata, lauyoyi ne da wato suka samu horo a wannan ɓangaren, waɗanda za su bi sawun kowane irin ƙorafi da aka kawo, su ga yadda za su iya kawo maslaha a tsakanin waɗanda suke da jayayya akan wannan al'amari. To yadda ake yi abu ne mai sauƙi. Ma'aikatar shari'a mazauninta yana nan a Audu Bako Sakatariya. Idan kowa ka tambaya ma'aikatar shari'a ya santa a cikin Audu Bako Sakatariya. To kana zuwa idan ka ce ka zo sashin karɓar shigar da ƙorafe-ƙorafe ne kawai, ka zo ɓangaren shigar da ƙorafe-ƙorafe, za a ɗauke ka a miƙa ka wannan sashi. Kuma akwai wato takarda ta musamman wadda muke kira wato form, akwai wani form na musamman za ka zauna ka yi bayanin abin da ya dame ka, a kuma cike ainihin form ɗin nan da bayani takaitacce na abin da ya dame ka, kuma ka bada wato ainihin inda za a samu wanda kake da korafin a kansa, a baka rana da kai da shi ku zo ku zauna, kuma a bi sawu, kuma a tabbatar da maslaha a tsakaninku. Wannan kullum aikin kenan, kuma wannan yana rage wato jayayya da takaddama a tsakanin mutane sosai. Ina kira ga al'umma da cewa lalle lalle su yi amfani da damar a ƙarƙashin wannan sashi. Akwai office office da aka taɓa buɗewa zamanin wato ainihin marigayi tsohon kwamishinan shari'a Ali Umar, Allah ya ji kansu da gafara. Akwai ɗaya a Kabuga Mediation Center, akwai ɗaya a Ɗanbatta, ina jin akwai ɗaya a Takai. Waɗansu da yawa gaskiya saboda rashin wato ainihin zuwa da ake yi ana shigar da ƙorafe-ƙorafen an rarrafe su. Yanzu muke ta ƙoƙari mu gyara su, mu farfaɗo da su, don saboda aikin wannan sashen ya inganta.
To masu mu, muna tare da wato kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, kuma yanzu za mu buɗe layukan wayoyinmu domin masu sauraro su yi tambaya ko kuma su ba da gudunmawa. 08035676164, 080356461676164. Barista Haruna Isa Dederi a tun jihar kuma kwamishinan shari'a shine babban bakonmu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, muna barista barka da zuwa. Fatan ya zo lafiya.
Na gode.
Don tambaya ta akai sabbin lauyoyin da ita gwamnatin ta ɗauka, kamar irin duk wanda bai da sun ɗauka wani lauya shine zai zo wajen nasu. Sannan kuma idan an zo nan Audu Bako Sakatariya, idan mutum zai shigar da kara. Idan kama misali mutum an danne mai wani haƙƙi zai shigar da kara kotu. Domin Bako Sakatariya din zai zo, Audu Bako Sakatariya din zai zo wannan. A san za a tashi lafiya.
To na gode ƙwarai. To in zan ansa wannan sai in ce kamar yadda kai bayani kuma na yi shimfiɗa tun farko. Kotu fa daban, ma'aikatar shari'a daban. Idan ka zo ma'aikatar shari'a, ina nufin ka zo ne ɓangaren da wato yake karɓar ƙorafe-ƙorafe don bin sawu don samar da maslaha a tsakanin waɗanda suke da jayayya. To in wannan ɓangaren ne, to kana zuwa kamar yadda na faɗa, in ka nemi sashin shigar da ƙorafe-ƙorafe, kawai ka ce da Allah na zo da ƙorafi ne, ina ne sashin shigar da ƙorafe-ƙorafe, kawai abin da za ka faɗa. Ko ma sun je ka gani a gurin a bakin ƙofa nan Audu Bako Secretariat. Audu Bako Secretariat gari ne guda. In ka je Audu Bako Secretariat ka ce ina ne ma'aikatar shari'a, ba ina ne ɓangaren kotuna ba. Kar ka ce ɓangaren kotuna, ka ce ina ne ma'aikatar shari'a. Saboda haka za a ce gashi nan. To kana zuwa ƙofa ko ma sun je ka samu, ka ce ina ne, da Allah na zo ne da ƙorafi ina so in shigar, to za a ce da kai to ga ɓangaren can, shiga ka je ka samu ma'aikatan ciki, babu matsala. Amma idan magana ce wacce za ta je kotu, to kamar yadda ka faɗa da farko, ka yi maganar ɗaukar lauya.
To ai duk lauyan da zaka ɗauka mai sanin makama ne, shi ma ya san inda zai wato ja maka gora a je a shigar. Sannan kuma in ma dai ba lauya ne ka ɗauka ba, kai da kanka ne, to muna da ɓangaren kotuna, wannan na yi bayanin sa tun farko. To nan kuma nan zaka shiga ma'aikatar kotuna kenan, ɓangaren kotuna, ma'aikatar shari'a, ɓangaren kotuna, ɓangaren kotuna. To wannan shine.
Assalamu alaikum.
Eh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana tare da ɗan jihar Kaduna, Musa Adamu Mai kuma kira soja a mazaɓar Damau, ƙaramar hukumar Kubo, jihar Kaduna.
To madalla Musa.
Yawa, tambaya ta ga barista kuma, kamar misali mutum kamar duk abin da ya gama tufafi ma, kamar mutum mai ƙaramin ƙarfi ne, ta wace hanya zai bi zai samu gan su? Saboda mafi yawanci abin da ka sani ne a ƙasa, idan mutum ba mai ƙarfi ba ne, samun irin waɗannan hukumomin yakan zame ma talaka wahala. Shine nake roko da mai girma barista, babban bako wanda ya zo wannan gidan rediyo na mai albarka, nake tambaya da kamar mutum mai ƙaramin ƙarfi ne, wace hanya ya kamata ya bi a sauƙaƙe ba tare da ya wahala ba, ganin waɗannan manyan mutane namu? Allah ya ƙara muku lafiya, kuma ma'aikatan gidan rediyon Kano kuma kuke kawo mana waɗannan manyan mutane, mu talakawa muna gana da su. Allah ya kare mana ko Allah ya ƙara muku basira.
To, na gode ƙwarai da gaske da wannan tambaya, kuma abin da ka faɗa gaskiya ne, musamman kuma a daidai yanzu da ake cikin wani irin hali na kuncin rayuwa mai tsananin gasken gaske. To, amma dai magana ta gaskiya, kamar ɓangaren mu na shigar da ƙorafe-ƙorafe ɗin nan da na faɗa, to babu wata wahala. Abin da ya sa wahalar guda ɗaya ce, in dai mutum zai iya samun kuɗin motar da zai kawo shi Audu Bako Secretariat, to da yadda Allah wahalarsa ta ƙare. Ba sai ka riƙo kuɗin ganin kowa ba, ba sai ka ba wa kowa ko kwabo ba. Kai idan ma wani a cikin wannan ɓangaren, tun da kamar yadda nake faɗa, Najeriya yanzu ta shiga cikin wani hali, mutane ga su halaye daban-daban suna fitowa daga gurin mutane daban-daban. Duk wanda ma ya ce ka bashi wani abu, kar ka ji tsoro, ka tona masa asiri, domin guri ne na taimako, ba guri ne na karɓar kuɗin mutane ba. Saboda haka babban aiki kawai samun kuɗin mota. Muna da ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano. To in dai daga inda kake, daga ƙaramar hukumar ka, za ka iya samun kuɗin motar da zai kawo ka gurin nan ya mayar da kai, ai wahalar ka ta ƙare. Ba sai ka riƙo kwaban bawa wani ba a cikin ma'aikata, kuma ba sai ka bawa kowa komai ba. Kuma duk wanda ya ce yana neman wani abu a hannunka, ko ainihin ƙaramin ma'aikaci ko matsakaici ko babba, to kai kuma ka tona masa asiri. Ta haka ne za ka taimaki al'umma, ta haka ne ma za ka taimaki ƙasa. Kuma ina so in yi amfani da wannan damar in jawo hankalinmu ga baki ɗaya cewa nauyi ne Allah ya ɗora mana. Duk wanda Allah ya ɗauki nauyi da mukami irin wannan ya bashi, to kuma fa ya zura masa ido ne ya aiwatar da aikinsa kafin ranar da zai gabata a gabansa ya amsa tuhuma game da yadda ya gudanar da amanar da aka ɗora masa. Saboda haka duk mutumin da ya zo dan a taimake shi, kada a uzura masa a ce za a karɓi wani abu a gurinsa. In aka yi haka, an keta haddin Allah, an ci zalinsa, an ci zalin al'umma. Saboda haka ina kira ga mutane, ya wahalar su ta tsaya kawai a kuɗin motar da za su riƙe daga nan zuwa inda za su shigar da korafi. Na gode.
To bari mu ɗauki kira na ƙarshe. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawa, alaikum salam.
To a bar da kai da babban bako ne muku fatan alheri.
Na'am, wace ce ke magana?
Suna na Aisha Riba.
Ta Malam Aisha, ya.
Yawa, to ni tambaya ta da barista shi kamar akwai musamman aka ziyarci gidajen gyaran hali, za ka ga akwai waɗansu ma kwata-kwata ma ba a fara musu shari'a ba, an je an jingine su. Shi ne yake tambaya, kuna binciken irin
Na'am, to madalla.
Yawa, to game da wannan, ke ma kin faɗi gaskiya, saboda abu ne wanda muke fama da shi yau da kullum. Waɗansu wato suna nan sai a aje a ajiye su, a ya zama an daɗe ba a ɗauke su an kai su gaban shari'a ba, balle su amsa tuhuma. Waɗansu kuma a'a, in aka ɗauke su, kamar bayanin da ne a baya, aka kai su rana ɗaya sai a cilla su zuwa wani lokaci. Kuma waɗansu an manta ma, kamar an manta da su. To a nan muna ɗaukar matakai har hawa-hawa guda uku. Gashi ba mu da lokaci isasshe, da na yi lokaci da na yi bayanai masu tsawo, amma dai Amma dai ina so in kira, in jawo hankalinmu, al'umma ma suna da laifi.
za a sake zuwa.
Laifinsu ɗaya ne, kana da ɗan uwa kuma yana tsara, an kuma daɗe ba ma a kai shi kotu ko ba a bin samun maganarsa. To kai kuma ka kasa zuwa ka je, tunda mu aikin yayi mana yawa, misali su kansu kotuna ma aikin yayi musu yawa, ka kasa zuwa ka je ka jawo hankalin mai shari'ar ko lauyan da yake riƙe da maganar cewa ni fa dan uwana wane yau lokaci kaza kenan ko kotu ma ba a kai shi ba, domin ba daidai ba ne. Abin da tsarin mulki ya ce shine duk wanda ake tuhuma da laifi akwai wajibcin wato ya san abin da ake tuhumarsa da shi, kuma a yi masa shari'a within a reasonable time, wato akan lokaci wanda hankali zai iya ɗauka domin ya san matsayinsa, ko mai laifin ne shi ko ba mai laifin ba ne. Don haka cin zali ne, haramun ne a ɗauki mutum a jibge shi a gidan gyaran hali a ƙi bin sawun shari'arsa har sai ya jigata ko kuma ya kai wani lokaci. Mu idan da irin wannan a kawo mana, kuma za mu bi sawu, za mu yi bincike, za mu kuma ɗauki matakin da ya dace insha Allah.
To masha Allah, to gashi ya mai girma kwamishinan shari'a Barista Haruna Isa Dederi ya koro zance, kuma a lokaci ya halinsa, saboda ban fara akan lokaci ba, amma ranka yaɗe muna fata za mu sake samun lokaci domin mu zo a sake buɗawa jama'a wato al'amuran da suka jibanci ma'aikatarka, saboda ma'aikata ce da ke da ɗimbin muhimmanci kuma komai da ruwan wannan ma'aikata. To
Amma dai Malam Abbas, kafin a rufe, ina so sai na miƙa godiya ta musamman, wato ƙungiyoyin lauyoyi rassa biyu muke da su a jihar Kano. Akwai reshen Kano, akwai reshen Ungogo, wato Nigerian Bar Association Kano branch da Nigerian Bar Association Ungogo branch. Ina so in kira, in ja hankalin al'umma, su ma waɗannan wato ƙungiyoyi namu suna fa taimakawa sosai, a riƙa jibantar su da lamura na rayuwa. Kuma yanzu wannan ainihin shiri da muka zo gidan rediyon nan mai albarka, Allah ya saka muku da alheri. Kan ma in zo, shugaban ƙungiyar lauyoyi reshen Ungogo branch, wato Barista Ahmad Abubakar Gwadabe, wallahi ya daɗe yana jira shi, Allah Allah yake in shigo dan saboda mu shigo tare wajen program. Yana nan a zaune yana jin duk abin da muke. Haka kuma shi ma na ainihin Kano branch ɗin, wato ainihin Barista Usman Fari, shi ma haka yake da irin wannan jimirin. To don Allah don Annabi ina so a riƙa jibantar lamarinsu, kuma ni ma ne musu godiya da irin haɗin kan da suke ba wa ma'aikatar shari'a a jihar Kano. Na gode ƙwarai.
To an kai muna matuƙar godiya saboda lokaci da aka samu aka ziyarci wannan shiri namu, kuma muna ƙara roƙo a sake samun lokaci domin a sake faɗaɗawa saboda abin da yawa.
Insha Allah.
To madalla, masu mu, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Kano da shugaban gidan wato Comrade Abubakar Adamu Rano, abokin aiki na Abubakar Abdulkadir Uran, wanda suka sada ni da ku Abdulkadir Salisu Gwangwazo a tashar mu ta AM da kuma takwaransa Salisu Isa Ɗorayi a tashar mu ta biyu wato Kano FM. Ni da na gabatar Abbas Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum, sai wani makon.
Ɗauke abinci aka yi ƙasar waje ana shigowa da wasu kaya.